Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar duniya, babi na 8. Ramatu da Garbati sai santinta suke yi, sai ka ce ba ita ba lalle kuɗi sun yi nan suka yi ta mata nasiha da faɗa mai shiga zuciyar mai sauraro, inda Ramatu ke ta kukan rabuwa da murnar aurar da Aisha. Ita ko Aishar bata ma san suna yi ba, duk ta ƙosa Daɗi ya zo, inda rabin faɗan da suke mata ke shiga kunnen ta ya fita ta ɗayan kunnen. Jefi jefi tana satar kallon agogo wurin ƙarfe 9 saura. Mai ya tsaye da Daɗi? Ita fa ta ƙosa a kai ta ta ga mijinta. To ki dai riƙe maraicin ki, kin san wace ce ke, ba sai na tuna miki ba. Mu talakawa ne lis, ba mu da gata sai na Allah. Ke ai ko ba a yi miki faɗa ba ya isa ki makanki ganin irin rayuwar da muke yi har a unguwar nan. Haƙuri Aisha, haƙuri, ba zan daina maimaita miki ba. Ki yi haƙuri. Girgiza kai kawai take yi cikin mayafi, sai a lokacin ne ta matso jaririn ƙwallon rabuwa da ƴan uwanta. Bilki kuwa kuka take yi kamar za ta suma, sai ka rantse ita ce amaryar, duk ta ƙanƙama Aisha. Aikowa aka yi Daɗi ya zo ɗaukar ta, inda da ƙyar Garbati ya sa shi shigowa suka gaisa sama-sama da Ramatu da ke ta zuba godiya da kuka. Rage hannunta Bilki ta inda ta buɗe mata bayan motar ta zauna, yayin da Daɗi ke zaune gaban mota shi da direba ɗin shi, inda aka ce Bilki za ta kawo mata kayan da aka yi mata a nan zuwa jibi insha Allah. Motar na tashi ta tsinci kanta da muguwar faduwar gaba tare da fargabar yadda daren nasu na yau zai kasance. Ita ba tsoro take ji Allah sa yake ya bi ta a hankali, saboda ta taba ji wata islamiyyar su tana ba da labarin first night ɗinta idan ta ce har sai da ta suma. Nan ta ƙara rikicewa tana addu'ar Allah ya sa mijinta ya bi ta a hankali. Ba ƙaramar rikita ta gidan nata ya ba, ko a duniyar mafarki ba ta taɓa gani da zuwa irin gidan nan wanda har ya gaji da haɗuwa ba, bare kuma a ce nata ne. O Allah kenan, dare ɗaya yakan yi bature. Da addu'a ta shiga gidan kamar yadda Ramatu ta umarce ta. Wani sanyin AC ne ya ratsa su yayin da gogon ke kwance na nashe yana shan madarar shanu mai kyau cikin kwanciyar hankali yake kallon American movie sanye da ƙananan kaya shan iska sun matuƙar yi mai kyau. Miƙewa ya tare da gaishe da Daɗi cikin fara'a da murna kamar ba shi ba. Shi kan shi Daɗi ya yi matuƙar mamakin sauyin yake, ko dai ya dangana ne, in ji Daɗi. Idan ma kai dangana ba dole zai yi kuwa. A zuciyar shi yake faɗi yayin da yake da Aisha ke zaune a ƙasa. Daɗi na kan kujera. Nasiha ya musu mai shiga jiki tun bari yake ya ta tausasa shi har sai daga ƙarshe tashi ya miƙe tare da kallon Aisha. Zan aiko miki da waya, na tambayi mamarku ta ce baki da waya. Zan sa miki namba na a ciki, zan dinga jin yanayin zaman naku. Ko kallon banza ya miki wanda zuciyarki bata amince da shi ba, ki yi gaggawar sanar da ni. Allah ya miki albarka ya baku zar'a ɗaya ba. Kai kuma ina jiran ka ka aiko min da gawarta domin yanzu mun riga mun sa kafar wando ɗaya ni da kai. Subhanallah Daɗi, dan Allah ka yi haƙuri, na yi nadamar abin da na yi muku kai da mami. Insha Allah babu wanda zai ji kanmu. Ka taya ni ba mami haƙuri, idan an kwana biyu za mu zo sai in ƙara bata haƙurin. Cikin jin daɗi Daɗi ya ce a'a, ku yi zaman ku, kada ka je ko ina, ku huta sannan ku zo. Fita Daɗi yayi yayin da yake ya tafi mai rakiya. Tunda suka fita ta ƙara gyara mayafin kanta, a cewar ta angonta ne zai yaye mata kamar yadda ake a al'adance. Shi ko yake tun shigowar ta falon turaren ta ya gama susuta shi. Wani irin turare ne wannan? Kaiwa ya bata gaskiya kamshin shi ya masa jiki a mace ya shiga falon. Tana jin matsin shigowarsa ta ƙara natsuwa, ɗakin shi ya wuce kai tsaye ko ta kanta bai bi ba. Inda shiru-shiru babu ango babu labarin ango. Kafar ta har ta fara tsamin gajiyar zama, ga wata yunwa da take ji rabanta da abinci tun rana. Saboda zumuɗi bata ma sosai ba, a cewar ta yau za ta ci kazar amarci. Har ƙarfe 11:30 shiru tana zaune a wuri ɗaya, inda sai a lokacin hankalinta ya ƙara tashi. To ko dai ya manta an kawo mishi amaryarsa ne? Gashi ta ga ya ƙara mata wani masifar kyau duk da ta cikin mayafi ta kalle shi. Shi ko gogon yana kwance na nashe akan gado sai chatting yake a Facebook tare da friend ɗin shi hankali kwance, inda ƙamshin turarenta da ya shaƙa duk ya biya hana shi sukuni. Tsaki ya ja a karo na ba adadi tare da miƙewa. Gaskiya dole in nema matar mutunci in aura, mutum shi kaɗai kullum ga sha'awa, haƙuri na ya fara ƙarewa. Shekara 32 ba wasa ba. Ya furta. Falo ya wuce ta inda ya dinga bin wutar gidan yana kashewa har ya zo kan na falo, kashe kayan kallo ya har ya kashe wutar falon ta miƙe ganin bai san da halittar ta ba. Yaya yake ta faɗi cikin hanzari ta miƙe. Yaya ta samu kanta da jin nauyin shi, inda lokaci ɗaya ya tsaya yana kare mata kallo haɗe da kunna wutar falon. Ya aka yi, menene? Jarabar ki ta motsa ne?
Oh, ba haka kika yi tsammani ba ko kin saba jin namiji kwance akan cinyarki. Wace irin amarya ce wannan? Banda iskanci har kin fara nema na, uwar mai zan miki wanda ba a taɓa miki ba? Look, bari in kankara miki wannan na farko, ya faɗi yana nuna ta da yatsa. Ni dai ba mazinaci ba ne, asali ma ko yatsar wata macen ban taɓa riƙewa ba. Ma'ana ni tsarkakakke ne tis, alhamdulillah. Sannan ni ban taɓa cin ɗiyar wata ba. Duk ran da kika ƙara min magana ki yi kuka da kanki, kada ki sake ki yi ma kanki wani kallo na daban a cikin gidan nan. Ki sa ma ranki kin zo a lokacin bayi, rayuwar bauta zaki yi. Idan na ce miki yar aiki to kin samu promotion. No, no, ke baiwa ce. Black monkey kawai, wawiya, mazinaciya mai fuska biyu. Sumi sumi kamar mutuniyar arziki. Idan shi har ya fara rinewa yayin da Aisha kafar ta sam ta kasa ɗaukar ta. Hawaye ɗaya na bin ɗaya, jikinta na wani irin rawa yayin da zufa ya gama wanke ta duk da sanyin AC. Takowa ya har gaban ta, murmushi kwance akan fuskar shi. Wuyan ta ya shaƙo haɗe da ɗago kanta yana mata kallon ƙiyayya. Congratulation, na taya ki murnar samun namiji irina wanda babu kamar sa. Amma kamar yadda zaki fara ganin babu kamana a mugunta. Congratulation, daga rana ta yau kun yi ban kwana da farin ciki a duniyar ki. Ina taya ki murnar sabuwar rayuwar bauta. Kakari ta fara cike da azaba, nan yayi wurgi da ita kan glass cup din da ya gama shan fresh milk. Ba ƙaramin bigewa ta yi akan ta ba. Jiyawa ya sannan ya ƙara dawowa. Akwai mai gadi na, dattijan arziki, ina neman alfarmar kada ki bata tsohon mutane domin mijin marigayiya ne. An ce ke fa jarabar taki har tsofaffi baki bari ba. Ke min alfarma iskancin ke tsaya a waje banda yan aiki na. Wallahi wallahi zan iya kashe ki har lahira ran da na kama ki da wani a gidan nan.
Ran da na kama ki da wani a gidan nan. Sannan ina da masu ba ma flowers ruwa da mai wanke min mota. Congratulations, a dalilin kin sa sun rasa aikin su, ba zan bar ki da kattun samari masu jini a jika cikin gida ba. Kamar na ba kura ajiyar nama ne. Kan shi daga alamar yana tunani, can ya dawo ya tsuguna ya dago fuskar ta da hawaye ya gama wankewa. Ba zan taɓa baki damar ki zama karuwar gida ba, kada ƙazantar zunubin ki ya halaka mu baki ɗaya. Idan jarabar ki ta motsa kin san inda zaki ga kwartayenki. Wuce ta yi haɗe da rufe bedroom ɗin shi har da samu kulli, a cewar shi kada ta yi masa fyaɗe tunda an kawo ta cikin maza babu abin da ba za ta iya ba. A nan ta kwanta kanta duk ya kulle, ta rasa abin yi, inda sai wurin 2n dare ta miƙe ta ci kuka har ta gode Allah. Ta yi ta shiga sauran ɗakunan har ta gane ɗakin ta saboda ganin haɗaɗɗun akwatunan lefanta. Komai na ɗakin dark purple ne, yayi matuƙar kyau, amma san bai burge ta ba. Yanzu dama ba auren soyayya ta ba, mai yake ke nufi? Duk da ta ji matuƙar takaicin abin da ya mata, amma soyayyar shi na nan daram a zuciyarta. Tun daga ranar ta fara aikin bauta a gidan AK ya kori matasa masu gyara gidan, a cewar su an kawo kura cikin garken nama. Kuɗin sallama ya ba su sosai, nan aikin gidan ya dawo kanta. Mace da wankin mota har da gyaran flowers. Idan ta tashi tun asuba ba ta ƙara komawa bacci. Idan ko ta yi lattin wanke mai mota ranar hun ba ƙaramin duka za ta sha ba. Idan ya dawo ya tadda ta tana bacci ko ruwan sanyi mai kankara zai dinga watsa mata. Tijara iri-iri babu wanda ba ta gani. Nan ta sa mai suna farin muguna. Ta tsani AK amma a iya bakinta. Kullum muguwar ƙaunar shi ke samun masauki a ranta. Duk yadda ta yi ƙoƙarin fito na fito da zuciyarta abin ya ci tara. Babu wanda ya san halin da take ciki sai Bilki. Ita ma ranar ta zo gidan ta tarar da Aisha da AK a kicin inda ya fatali da indomi wanda shine ya sa ta dafa mai, a cewar sa kan me za ta dafa mai haka babu kifin gwangwani. Shi ba matsiyaci ba ne, shi da kuɗin shi. Ai ta masa mugunta akan abincin da yake siyowa. Ba ta da aikin yin sai dai ta ci ta cika masai da kashi mai wari, sai uban kiba da take narkawa a ƙugu. Ana haka Bilki ta shigo inda ya ranta ya mungun ɓaci har sai da ta tanka mai. Ƙarya kake yi ka kira mu da matsiyata tunda muna da wadatar zuci. Sannan kashin ma ai ni'ima ce, mutum ya ce shi baya kashi mana, sai uban takama da iya yin gayu kamar kai din baka kashi. Rufe mata baki Aisha ta inda Bilki ta dinga ruwan masifa. Yake ko bai bi ta kanta ba, a cewar sa ita ba su aryansa ba ce, wacce ta sa ta ita za ta girbe mata abin da ta sa ta ta shuka mai. Ai kuwa Bilki ta masifa ta wanke Aisha ta inda Aisha ta bata haƙuri akan kada a gaya wa Ramatu da Garbati. Da ƙyar Bilki ta yarda saboda rashin lafiyar da Ramatun ke yi akai-akai tun bayan rasuwar babansu, kullum yau ciwo gobe lafiya.
Haka AK da Aisha ke rayuwa har a yau shekara 3 da auren su. Dawowa gida ya da yamma misalin ƙarfe 5, kamshin girkin Aisha duk ya cika gidan. Tun a tsakar gida ya buɗe kofofin hancin shi tare da shakar kamshin abincin da ya gama ƙara masa yunwarsa. Duk da baya cin girkin nata sai idan ta yi masa shi da abokansa, wanda sai ta jera abinci kala biyar duk ita kaɗai, a cewar sa kada ta kuskura ta ba wani ya masa girki tunda ya taɓa tarar da Bilki tana taya ta nan ta sha azaba, wai ana ta gulgula masa abincin da ya kashe kuɗi a kai. Duk da ba ci yake yi ba sai da ya gasa ta. Shigowa falon ya daidai da ɗaukewar farin cikin da ya dawo gidan da shi dalilin waƙar da take rera mai matuƙar daɗin gaske. Cikin muryar ta mai sanyi da zaƙi ya ji tana cewa, "Yake ne ra'ayina, yake so na yake yana bala'in ji da ni."
Ido biyun da suka yi baki sake, bata san sanda ta tsugunna tana ba shi haƙuri, har ga Allah bata san ya dawo ba. Cikin mamakin sai jiya ya tafi. A ranar bai mata komai ba, a cewar sa hukuncin laifinta zai iya kashe ta saboda haƙoran bakinta ya kama ta ya ɓamɓare. A cewar sa kada ya fara kisa a kanta, shi yasa ya ƙyale ta saboda bata taɓa ɓata masa rai irin na ranar ba. Wai yake son ta yake yana bala'in ji da ita. Kalmar nan ce ta fi komai ƙona masa rai, inda ya ji Aishar ta gama cutar da shi. Ci gaban labari. Lima ce zaune gaban Malam Liman yana shaida mata wani matashi a nan bayan anguwarsu ya zo ya same shi akan yana son ta da aure, inda Malam Liman ya ce ba zai maɗiyarsa dole ba, amma ya je nemi soyayyarta, ya ba shi izini. Sanar mata yi akan za ta yi bako daga yau zai dinga zuwa da yamma saboda baya son ta ɗan dare. Su daidaita idan ya mata to, idan bai mata ba kada ta cuci kanta, babu mai mata dole. Amincewa ta yi lokaci ɗaya tun bata ga bakon nata ba, ta amince za ta iya auren shi saboda wani ƙuduri wanda ita kaɗai ta san abin da ke ran nata. Da yamma misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Talata, wani ƙaramin yaro ne ya shigo gidan Malam Liman inda yake shaidawa ana sallama da Halima, inji Ahmed. Kasancewar ta san da zuwan bakon nata, bata wani bata lokaci ba ta zaɓa mazan hijab ɗinta sky blue wanda ke jan har ƙasa, fuskar ta da kwalliya ba laifi. Sanar da mama ta zuwan bakon nata, inda ta fita ta same shi jikin wata katuwar bishiyar da ke ƙofar gidan nasu. Ba laifi yana da kyau daidai misali, sai dai za ta fi shi tsawo da haske domin baƙi ne mai ɗan jiki. Hakan bai damu Halima ba, ko da ko mummuna ne fituk ba matsala ba ne a wurinta. Zaune yake akan mashin ɗin shi roba roba, yayi wankan manyan kaya sai zuba kamshi yake yi. Nan ta mishi sallama haɗe da gaishe shi ba tare da ɓata lokaci ba ya shaida mata ƙudurinsa akan ta, domin a shirye yake ya gama komai. Ahmad ya kasance cikin soyayyar ta tun da daɗewa, sanin dokar gidansu yarinya sai ta gama sakandare ake mata aure, shi yasa ya ta shirin shi a hankali. Kasancewar yanzu tana gab da gamawa ya bashi ƙwarin gwiwar tunkarar ta da maganar, inda ba wani kwana-kwana ta amince nan take. Ba ƙaramin daɗi hakan ya masa ba. Cikin lokaci kaɗan suka fara soyayya mai tsafta da ban sha'awa. A kwana a tashi har iyaye suka shiga maganar. Ƙawayenta su Mina ko babu irin surutun da ba su yi mata ba, ko kaɗan bata dace da Ahmad ba. Ai gara ta auri ɗaya daga cikin alhazawan da suke holewa tare idan ma auren take so. Mutum ya tashi a talauci ya koma talauci, kai kenan kullum babu wani ci gaba. Nan ta warware musu ƙudurinta game da auren nashi. Ai ko abin ya musu daɗi, nan suka hau mata kirari, ho ɗakin hutu, yar gidan malamai muna yanki. Ilimin nan naki ba a ɗakin hutu kawai ya tsaya ba. Iye kanki fa na ja kina wuta ɗiyar malam. Mu ma mun bi ki mun bi sahu irin naki za mu yi alƙur'an. An sa bikin Halima nan da wata 3 masu zuwa, inda Ahmad mutum ne mai matuƙar ibada, kullum cikin roƙon albarkar da ke cikin auren da zai yake yi, bai da aiki sai sadaka da istihara, kullum akan Allah ya kauda fitina tare da ba su kyakkyawan zuri'a. Ba ƙaramin son Halima yake yi ba, ita ma ba laifi tana ɗan jin shi sama-sama, ko ba komai yana bata kulawa na musamman, ga kyauta akai-akai. Hankalin Mahuta ba ƙaramin tashi ba sanda ya samu labarin auren Halimar, inda da ƙyar ta lallashe shi akan cewa aure ne na lokaci kaɗan, ba wai zama za ta je ta yi ba. Babu yanda bata yi ba akan ya fahimce ta, ina sam ya kasa, kishi ya rufe masa ido. Nan ya ɗan saki ran shi kaɗan ganin kulawar da take bashi ya mafi na da. Tana matuƙar sakin mishi jiki tare da alƙawarin ko bayan auren babu abin da zai canza. Mahuta ne kwanta a ɗakin shi inda kishi ya turnuƙe shi, baya jin zai iya barin wani ya lasar mishi zamar da shi kaɗai ya fara lasa kuma yake kan lasa. Ina ba zai taɓa barin wani ya huta da kayan hutun shi ba. Wayar shi ya ɗauko a gefen shi ba tare da ɓata lokaci ba ya shiga message ɗin shi. Lambar Ahmed da ya sa a nemo masa yake ta kallo, nan ya yanke shawarar abin da zai yi. Ahmad ne zaune a cikin abokanan shi suna fira, shigowar message a wayarsa ne ya ɗauko wayar tare da duba, Salati ya saki kan shi har sarawa yake yi. Ina taya ka murnar auren da zaka yi. Abin takaici a matsayin ka na kintsatse baka dace da mace irin Halima ba. Halima ta mace ta irin mace masu gidan hutu. Wallahi wallahi ni na fara cin Halima tun tana shekara 14. Ta zama katifa ta, kullum sai na hau ruwan cikin ta, inda sau biyu tana zubar da ciki na. Tambayar da abokanan shi ke masa me ya saka shi tattaro natsuwarsa. Lafiya mai ya faru haka? Ba komai ba komai, ina zuwa, bari in tafi gida sai mun yi waya. Kasancewar a miƙe yake tun sanda ya ga saƙon, hakan ya sa shi tafiya gida kai tsaye. Ranar ko wurin Halima bai je ba sai ga sake-sake yake yi. Daga ƙarshe ya tattara komai ya watsar, a cewar sa mace mai natsuwa irin Halima dole ta samu masoya da yawa masu sha'awar mallakar ta. Ya ajiye hakan akan wani ke son raba su domin ya mallake ta. Halima ko sai rawar kai ake yi tana ta yaɗawa za ta yi aure, sai banke-banke take banka, babu wanda Ahmad ya gaya ma abin da ke faruwa.
Wasa-wasa fa ƙaramar magana ta zama babba. Mahuta bai da aikin da ya wuce tura ma Ahmed test ɗin yadda yake holewa da Halima tare da shaida masa akan ya binciki gaskiyar maganar. Tun abin bai damun Ahmad har ya shaida ma abokanansa, sa'in da nan suka kwantar masa da hankali akan kishi ke damun Mahuta. Mace kamar Halima mai ilimi da natsuwa, diyar malamai jikar malamai, sharrin mutane ne kawai. Nan ya yanke shawara akan zai gwada Halimar, inda idan suna waya jefi jefi zai dinga sako maganar batsa, wanda a da baya mata hakan kwata-kwata. Abin mamaki sai ya ga bata damu da hakan ba ko kaɗan, ba ta taɓa nuna masa rashin dacewar hakan, sai ma nuna da ta fi son irin firar akan kowace fira da yake mata. Nan zai ta gaya mata yadda zai mata idan sun yi aure, haka za ta yi ta biye mashi babu kunya. Hankalin Ahmad ya yi matuƙar tashi, ko a mafarki bai taɓa tunanin za ta biye mai ba. Nan ya ƙara bullo mata da wani salo, idan ya zo taɗi kafin ya tafi sai ya san yadda zai yi ko hannunta ya riƙe, nan ma bata hana shi ba. Ana haka wata rana Mahuta ya turo masa da wani text ɗin da ya ƙara birkita shi, inda yake ce masa, gaskiya ango amaryarka ta buɗe da yawa, na yi mamakin buɗewarta duk da kasancewar ni kaɗai ke shiga ramin nata. Wai zurƙumi, wallahi wallahi jiya na dauje ta tun safe muke abu ɗaya har yamma. Haha, ko da yake kafi kowa sanin bata gida jiya da yamma har zuwa dare. Muna tare, ka kira ta da la'asar, ina jin sanda take gaya ma kada ka zo bata gida, inda aure na take yin haddar da aka tura ta a gidansu. Na goge mata tsaf tare da dasa mata karatu na akan ta. Idan na mata ƙarya kada Allah ya sa in ga annabi, ni na fara cin Halima. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba ganin furucin da aka yi na ƙarshe. Wane ne zai iya ma kanshi wannan fatan? Wani riba Mahuta zai samu idan ya yi mata ƙarya? Ga manya-manyan rantsuwar da yake yi, anya babu alamar gaskiya a lamarin nan kuwa? Har da cewa kada Allah ya sa ya ga annabi. Da zazzaɓi ya kwana ranar nan ya yanke shawarar haƙura da Halima duk da ya dage da kai ma Allah kukansa. Ga sadaka da yake akai-akai, cikin lokaci kaɗan ta fara sire masa duk da yana kan ƙudurin aniyar aurenta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.